A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph, yau za ku ji shi yana zargin mu 'yan Shi'a da cewa mu mutane ne masu ha'inci. Ya ce mun daddatse maganan Abdullahi ɗan Abbas, sannan mun karkata akalan hadisin da aka mar tambaya akan halascin mutu'a, sai ya ce ka aikata. Sai ya nuna cewa hadisin fa yana magana ne akan mutu'an aikin haji, mu kuma mun karkata ma'anan hadisin zuwa ga auren mutu'a kamar yadda za mu ji ya ce.
Sa'altu ibn Abbas anil mut'ati, na tambayi Abdullahi dan Abbas game da mutu'a, fa amarani biha, sai ya ce in je in yi. To sai su makale a nan. Mai hadisi da kansa ya ce ya'ani mut'atal hajji, yana nufin mutu'a ta aikin hajji. Amma saboda cin amana da rashin amana ta ilimi, yan Shi'a ba sa faɗa wannan, sai su daddatse maganganu, sai su ce ai Ibn Abbas ya ce mutu'a ta halatta. Wace mutu'a? Ta aikin hajji. Ga hadisin a nan.
To amsar da za mu baka a nan shine, lallai wannan hadisi cewa yake yi sa'altu Ibn Abbasin anil mut'ati, na tambayi Abdullahi ɗan Abbas akan mutu'a, fa'amarani biha, sai ya umurce ni da in aikata ta. A matanin wannan athari lallai babu kalmar mutu'atin nisa kuma babu kalmar mutu'atil hajji. Saboda haka sai mai sharhi ya ce ya'ani mutu'atil hajji, ya ce yana nufin Ammar tambaya ne ya ba da amsa akan mutu'an aikin haji. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, idan mai karatu ya karanta kuma ya fahimta ya kuma gina hukunci akan auren mutu'a ne, bai yi laifi ba. Me yasa? Domin kowa ya san Abdullahi bin Abbas yana da ra'ayin halascin auren mutu'a kamar yadda muka tabbatar a zamanmakinmu da suka gabata. Kuma kamar yadda yanzu za mu sake ƙarfafa wannan ra'ayi namu da wannan hadisi da za mu karanta yanzu kamar haka. Ya zo a cikin Sahihu Muslim a babu nikahil mut'ati wa bayani annahu ubiha summa nusikha thumma ubiha thumma nusikha wastaqarra tahrimuhu ila yawmil qiyama. Ga hadisin kamar haka yana cewa haddathana Hamid an Umar al-Bakrawi haddathana Abdul Wahidi ya'ani Ibn Ziyadin an al-Asim, an karɓo daga Asim, an Abi Nadrata, an karɓo daga Abi Nadra, qal ya ce kuntu inda Jabir bin Abdullahi, na kasance a wurin Jabir ɗan Abdullahi, fa'atahu atin, sai wani mai zuwa ya zo gare shi, faƙala, sai ya ce masa Ibn Abbasin wa Ibn Zubair ikhtalafa fil mut'ataini. Da Abdullahi bin Abbas da Abdullahi ibn Zubair sun yi saɓani a mutu'o'in nan guda biyu, mutu'atin nisa da mutu'atil Hajj. Kuma duk wanda ya san yadda saɓanin ya kasance, shi Abdullahi bin Abbas yana halasta mutu'atil hajji da mutu'atin nisa ne, wato mutu'an aikin hajji da mutu'an mata. Shi kuma Abdullahi bin Zubair yana haramta duka biyun. Faƙala Jabir, sai Jabir ya ce, ya zama raba gardama kenan, fa'alnahuma ma'a rasulillah, ai mun aikata duka biyun, da mutu'an matan da mutu'an aikin hajin, duka mun aikata su ma'a rasulillahi, tare da manzon rahama alaihi salatu wassalam. Thumma nahana anhuma Umar.
Umar shine wanda ya hane mu aikata su, falam na'ud lahuma, sai ba mu kuma aikata su ba. Kenan zuwa nan ra'ayin Abdullahi ɗan Abbas ta tabbata akan yana da ra'ayin halascin mutu'a. Saboda haka in mutum ya tafi akan wancan fahimtar ko wancan ra'ayin bai fai laifi ba. Wannan shine gaskiyar lamari. Sannan shi ma Umar ɗin yanzu za mu karanta maganar da ya yi gun da ya tabbatar da shi ya hana auren mutu'a. Idan mutum ya je duba cikin tafsir na Qurtubi, an Umar, an karɓo daga Umar, annahu qala fi khutbatihi, cewa lallai shi Umar ya faɗa a cikin khutbarsa, mutu'atani, ya ce mutu'o'in nan guda biyu, kanata ala ahdi rasulillah, a zamanin annabi sun kasance akwai su, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa ana anha anhuma, ni nake hana a aikata su, wa uaqibu alaihima, kuma nake yin uquba ga wadda duk ya aikata su, mutu'atul hajji, da mutu'an hajji, wa mutu'atin nisa'i, da mutu'a na mata. Ta tabbata Khalifa Umar shi ya hana bisa ikirari da ya yi. Sannan ta tabbata Khalifa Umar shi ya hana bisa tabbatarwan Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Wannan ta sa gungu na sahabbai suka tafi akan halascin auren mutu'an bayan wafatin manzon rahama, wadda a cikinsu akwai Abdullahi bin Abbas. Mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.